Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ƙagi halitta domin su bauta mashi, ya kuma sanya masu hankali domin su gane shi su san shi, ya kuma sanar da su sunayen shi da siffofin shi domin su kaɗaita shi su yi ɗa'a a gare shi. Ya zuba masu ni'imomin shi bayyanannu da ɓoyayyu domin su gode mashi. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu, ku sani Allah ya san abin da ke cikin zukatanku, ku kiyaye shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, wanda ya ƙagi halittar sammai ya ɗaukaka su, ya ƙagi halittar ƙasai ya shimfiɗa su, ya kafa duwatsu ya ƙarfafa su, ya zubar da ruwan sama ya gudanar da su, ya tsirar da tsirrai ya shayar da su, ya halitta dabbobi ya hore mana su. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ce za ku ƙididdige ni'imomin Allah akan ku ba za ku iya ba. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan shi ne kuma manzan shi ne, masoyin shi ne, badaɗayin shi ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka al'ummanmu da shi, da shi Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita al'ummanmu, da shi Allah Maɗaukakin Sarki ya cika ni'imominsa a kanmu, da shi Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka wannan al'umma tamu. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi ya zamanto cikamakin annabawa, wallahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda ya dace ya sanya manzancinsa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayen shi da sahabban shi da tabi'an shi da dukkanin waɗanda suka bi tafarkin su har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya da kaina baki ɗaya da jin tsoron Allah a duk inda muke, a ɓoye ko a bayyane. Mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da dukkanin damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ta rayuwa. Mu yi amfani da lokutanmu na kwanakinmu, satuttukanmu, watanninmu na shekarunmu baki ɗaya. Kada mu bari wata dama ta zo ta wuce mu ba tare da mun amfana da ita ba. Mu yi wa kawunanmu tanadi domin gamuwa da ranar hisabi. Hakika wanda duk ya gamu da Allah bai yi tanadi wanda ya dace ba, wannan ya taɓe kuma ya yi asarar rayuwan shi. Wanda duk yake buƙatan tsira a duniyar shi da lahiran shi, lallai ne ya saɓa wa son zuciyar shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, qad ja'akum basairu min rabbikum. Hakika ayoyi waɗanda za a iya gani da idanu sun zo maku daga Ubangijinku. Faman absara fali nafsi, wanda ya iya buɗe ido ya ga waɗannan ayoyi ya ɗauki izina a kansu, ya tsaya ya bauta ma Allah, ya yi amfani da damar da Allah ya bashi, ya yi wa kanshi tanadi, wannan kanshi ya yi mawa. Wa man amiya fa alaiha, wanda kuma duk ya kau da kai ya gintse idon shi ya kasa ganin waɗannan ayoyi, to wannan shi ma kanshi ya yi mawa. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Allah ya ce wa manzan shi ka gaya masu cewa kai baka zamanto mai ba da kariya a gare su ba. Ya ku bayin Allah, yau muna 7 ga watan Muharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 daidai, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 8 shekara ta 2022 mailadiya. Hudubar mu a yau takenta shine kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma azumin Ashura da Tasu'a. Hakika kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta tara wa'azuzzuka masu tarin yawa. A cikinta za mu ga yadda yanayi na azzalumai ya kasance, da yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake ɗaga ƙafa ga azzalumai ya ba su dama ko da za su tuba. Wani lokaci kuma ya yi masu talala mai kamar sake, ya ba su dama domin su ci gaba da fasadinsu a bayan ƙasa, ta yadda idan ya tashi damƙarsu ba za su kucce mashi ba.
Hakika lokaci na Fir'auna, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama mai tarin yawa, ya ba shi mulki mai girma mai tsananin ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna fir'auna ala fil ardi, lallai Fir'auna ya yi ɗagawa a bayan ƙasa, waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum wa yastahyi nisa'ahum, yastad'ifu ta'ifatan minhum yuqattilu abana'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Yana ƙasƙantar da waɗansu al'umma daga cikin al'umma shi su ne Banu Isra'il, yana ɗaukaka waɗansu al'umma daban shine ƙabilan shi na Ƙibɗawa. Yana kashe ‘ya'ya na Banu Isra'ila, yuzabbihuhum, yana yayyanka su. Domin Fir'auna an ruwaito cewar ya yi mafarki ko ya ga wani abu cewa wani ya zo daga cikin Banu Isra'ila ya ba shi matsala, ya haifan mashi matsala a cikin mulkin shi. Da ya tara bokayen shi ya tambaye su, sai suka ce ai za a haifi wani ɗa daga cikin Banu Isra'ila, shine wanda zai yi ƙarshen mulkinka. Sakamakon haka Fir'auna ya sanya tsanani akan Banu Isra'ila, suka zamanto kullum ana tsaurara masu, duk wata mace wadda take da ciki za a kama ta a killace ta, ana nan ana kiwonta har lokacin da za ta haihu. Tana haihuwa a gabanta za a ɗauko ɗanta a duba a gani, da zaran an ga cewa namiji ne za a yanka shi a gabanta. Yuzabbihu abana'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Amma matan sai a ƙyale su kawai. Matan kuma aka mayar da su bayi, a kullum rana sai sun shiga gidajen ƙibɗawa sun yi ayyuka, su shiga su yi masu bauta, sannan su fita su je neman abin da za su samu su ci. Tsanani lokaci ne na tsanani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa Fir'auna dama domin ya yi amfani da wannan dama ya bauta ma Allah, amma ya wofintar da wannan dama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innahu kana minal mufsidin, lallai Fir'auna ya kasance daga cikin masu yin fasadi a bayan ƙasa. Allah ya ce amma wannan dama da muka bashi yake fasadi a cikinta, to ga abin da muke son mu yi. Nuridu an namunna alal ladhina stud'ifu, waɗannan da aka ƙasƙantar da su muna son mu yi masu wata baiwa mai girma, wa naj'alahum a'immatan, mu sanya su su zamanto waɗansu shugabanni a bayan ƙasa, wa naj'alahumul warithin, mu sanya su su ne masu gadon bayan ƙasa, wa numakkina lahum fil ard, mu kuma ba su dama a bayan ƙasa, wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Abinda Fir'auna da Hamana da ainihin bataliyan shi na mayaka suke tsoro, wannan abu sai ya tabbata. Me ya faru? A daidai wannan lokaci na tsanani, mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ta samu cikin shi. A daidai wannan lokaci na tsanani, a lokacin ne ta haife shi. Lokacin da ta haife shi sai ta tsorata, domin kada a zo a kama shi a yanka a gabanta. Amma me ya faru? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa awahaina ila ummi Musa an ardi'i, muka yi wahayi na ilhama zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da shi. Fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi, idan kin ji tsoro akan shi ki ɗauke shi ki jefa shi a cikin, wato a cikin teku, ki jefa shi a nan ciki. A wata abin nan aya can cikin suratu Taha, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ki sanya shi a cikin akwati, ki ɗauki akwatin ki je cikin teku ki jefa wannan akwatin. Falyulqihil yammu bisahili, wannan teku zai jeho da wannan akwati zuwa ga gaɓar ruwa, gaɓan tekun nan. Ya kudhu aduwwun li wa aduwwullah, ‘yan adawa na maƙiyana su za su zo su tsince shi su ɗauke shi, kuma ‘yan adawan shi maƙiyan shi su ne za su zo su ɗauke shi. Abin ban mamaki, teku ya zamanto mafaka mai aminci ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Teku duk yadda muke ganin shi da ban tsoro da bala'in da ke cikin shi, ya zamanto mafaka mai aminci ga Annabi Musa. Haka kuma aka yi. Bayan mutanen Fir'auna sun tsunto shi sun kawo shi zuwa ga Fir'aun, Fir'auna ya yi fushi, ya sa aka tara mutane domin a nemo wace ce mahaifiyan shi. Amma me ya faru? Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya tsananin san Annabi Musa a cikin zuciyar Asiya matar Fir'auna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa alƙaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Muka sanya wani irin so gare ka ga su waɗannan mutane suna matuƙar son ka. Shi kan shi Fir'auna sai ya manta da abin da ya faru, ya manta da abin da yake ji ma tsoro. Sai ga ‘yar uwar shi Annabi Musa, yaya shi kenan, ta zo take cewa, to idan kuna buƙatan in nemo muku wadda za ta shayar da ku, ta shayar da shi, ni zan kawo muku wadda za ta shayar da shi. Daga nan ta je ta kira mahaifiyan. Bayan ita Asiya ta nuna cewa tana son wannan ɗa, ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, kada ku kashe shi, wannan tana yiwa ya amfane mu, kai mu ma riƙe shi kaman ɗa a wajen mu. Aka je aka nemo mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ta karɓi ɗanta ta ci gaba da shayar da shi a cikin gidan Fir'aun, wanda zai zo ya zamanto shine ƙarshen mulki na Fir'auna. Ga shi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya gidan Fir'auna nan ne mafaka mafi aminci a gare shi, anan ya tashi, anan ya girma, anan ya rayu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan. Muka mayar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa ga mahaifiyan shi domin idanunta su yi sanyi, ta samu kwanciyar hankali, kada ta yi baƙin ciki. Wali ta'lama anna wa'adallahi haqqun, ta san cewa kuma alƙawarin Allah gaskiya ne. Da wannan za mu lura da cewa lallai alkawarin Allah gaskiya ne, yana bayar da nasara ga dukkanin wanda aka zalunta. Don haka dukkanin zaluncin da muke gani yana faruwa a bayan ƙasa, wallahi mu yi haƙuri mu koma zuwa ga Allah, wata rana zai ƙare. Lokacin da kake kallon zalunci ya yi girma, ƙwaƙwalwarka ta ruɗe, ka rasa gane ta wace hanya Allah Maɗaukakin sarki zai kawar da shi. Baka sani ba, Allah Maɗaukakin sarki ƙila ma hanyar a hannunka take, baka sani ba. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya kuranye mana bala'o'in da suke faruwa yau da gobe a wannan ƙasa tamu mai albarka. Bayan nan falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kai girman shi, ya kai ƙarfin shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci, muka bashi ilimi. Daga nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da shi a matsayin annabi, ya ce ka je zuwa ga Fir'auna ka yi mashi wa'azi, ka kira shi zuwa ga Allah. Allah ya ce idhaba ila fir'auna innahu tagha, ku je zuwa ga Fir'auna kai da ɗan uwanka Annabi Musa alaihi annabi Harun alaihi salatu wassalam, lallai Fir'auna yayi ɗagawa. Me ya faru? Kamin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi zuwa ga Fir'auna, sai da yi wa kanshi tanadi, wanda a nan ne Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake shimfiɗa mana manhaji na da'awa. Sai da ya koma zuwa ga Allah ya ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya mashi gamdakatar kuma ya sanya fasaha da balaga akan harshen shi. Ya ce ƙala rabbi shrah li sadari, ya Allah ka warkan mani da zuciyata, wa yassir li amri, ka sauƙaƙe mani al'amurana, wahlul uqdatan min lisani, ka warware ƙulli da yake akan harshe na, yafqahu qawli, in nayi magana su fahimci wannan maganan su sami fiqihunta. Waja'al li waziran min ahli, ka sanya mani wani mataimaki daga cikin ahalina, Haruna akhi, ya zaɓi ɗan uwan shi Harun alaihi salatu wassalam. Ushdud bihi azri, ya ce Allah ka ƙarfafa ni da shi, wa ashriku fi amri, ka sanya mu yi musharaka da shi a cikin al'amurana. Kai nusabbihaka kathira, dan mu yawaita ambatanka ya Allah, mu yawaita yi maka tasbihi, wa nadhkuraka kathira, mu yawaita ambatanka, innaka kunta bina basira, lallai kai ne mai gani akan mu. Allah ya ce kad utita solaka ya Musa, mun baka wannan, Ka je mun ƙarfafa ka, duk abin da ka roƙa an baka, yanzu ku tashi ku je zuwa ga Fir'auna. Amma idan qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha, in kun je ku faɗi zance mai laushi zuwa gare shi, ku faɗi zance mai laushi zuwa gare shi, domin mulki ke hannun shi a lokacin. Ku sami hikima ta da'awa. Qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha, tana yiwuwa zai tuna Allah ko kuma ya ji tsoron Allah. Har Allah maɗaukakin sarki yake cewa fatiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'il. Ku je ku ce lallai ku annabawan Allah ne, manzannin Allah ne zuwa gare shi. Fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka sakar mana banu Isra'ila, wala tu'adhibhum, ka daina azabtar da su haka. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, mun zo maka da ayoyi daga Ubangijinka. Wassalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga dukkanin wanda ya bi shiriyar Allah madaukakin sarki. Suke cewa inna uhiya ilaina ala anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Kun ga ba su ce lallai azaba za ta tabbata a gare ka ba, sai suka ce lallai an yi mana wahayi cewa lallai azabar Allah tana tabbata akan dukkanin wanda ya ƙaryata ayoyin Allah, ya juya baya, ya kau da kai zuwa gare su. Amma mu duba mu ga yadda Fir'auna ya yi girman kai. Qala faman rabbukuma ya Musa? Sai ya ce wane ne wannan ubangijin naku ya kai Musa? Qala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijin nan namu shine wanda ya halicci dukkan komai ya kuma shiryar da dukkan komai. Qala fama balul qurunil ula. Yanzu sai ya fara jayayya. Bayan an sanar da shi Allah, an sanar da shi tauhidi na ubangijintaka, cewa shine wanda ya halicci dukkan komai kuma ya shiryar da dukkan komai. Sai ya ce to fama balil qurunil ula, waɗancan alƙaryu ko kuma waɗancan ƙarnoni waɗanda suka rigaye mu suka wuce, su kuma menene labarinsu? Qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Annabi Musa ya ce ilimin wannan yana a wurin Ubangiji na a cikin littafi. La yadillu rabbi wa la yansa, Ubangiji na baya ɓacewa kuma baya taɓa yin mantuwa. Allazi ja'ala lakumul arda mahadan. Yanzu sai ya fara kawo mashi ayoyin Allah, ya fara nuna mashi halittun Allah masu girma ko da zai shiryata. Allazi ja'ala lakumul arda mahadan shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, wa salaka lakum fiha subulan, ya sanya muku hanyoyi a cikin ƙasar nan, wa anzala minas sama'i ma'an, shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, muka tsirar da tsirrai na tsirrai mabambanta daban-daban, aure bibbiyu. Allah ya ce kulu war'au an'amakum, ku ci kuma ku yi kiwo da dabbobinku, ku ciyar da dabbobinku. Inna fi dhalika laayatin liulin nuha. Lallai a cikin wannan akwai ayoyi ga waɗanda suke ma'abota hankali. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, daga gare ta wannan ƙasar muka halicce ku, a cikin ta za ku koma. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga gare ta za mu tayar da ku wani lokaci daban. Kun ji wa'azi zuwa ga Fir'aun. Amma a can cikin suratu Taha Allah madaukakin sarki yake cewa wa qala Musa ya fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Annabi Musa ya ce ya Fir'aun, ni manzo ne daga ubangijin talikai, haqiqun ala Allah aqula ala Allah illa alhaq, gaskiya ne daga Allah akan cewa ba zan faɗi wani zance akan Allah ba sai gaskiya. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, na zo muku da ayoyi daga Ubangijinku, kaman irin waɗancan ayoyi da ya ambata yanzu nan. Fa arsil ma iya bani Isra'il, ka saki bani Isra'ila, ka sake su tare da ni, wala tu'adhibhum, ka daina azabtar da su. Qala in kunta ji'ta bi ayatin, Fir'auna ya ce to idan har ka zo da wata aya, fa'ti biha in kunta minas sadiqin, kawo mana ayan nan, gwada mana ita mu gani in har kai ka kasance mai gaskiya ne. Fa'alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Take Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ɗaga sandar shi sai ya jefa ta. Fa idha hiya thu'banun mubin, Take sai wannan sanda ta juya ta zama wani ƙatoton maciji mai girma, gashi a bayyane a fili kowa yana gani. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Yasa hannun shi a hammata yana ɗagowa haka sai ga hannun shi yana haske ga masu gani. Me zai faru? Fadawa kuma, miyagun fadawa, miyagun ministoci na Fir'auna. Qala al-mala'u min qaumi fir'auna inna hadha lasahirun azim. Waɗannan fadawa na Fir'auna manyan gari sai suka ce wannan da kuke gani lallai wani irin matsafi ne mai girma, yuridu an yukhrijakum min ardikum famadha ta'murun. Yana so ya fitar da ku ne daga wannan ƙasa taku, me za ku bayar da umarni, ya za ku yi da shi yanzu, ya kamata fa a san yadda za a yi da shi. Qalu arjihu akahu wa arsil fi madaini hashirin. Suka ce to ku ƙyale shi da shi da ɗan uwan shi, ku killace su, amma a je arsil fil madaini hashirin, a aika cikin garuruwa birane daban-daban, ana yekuwa ana neman dukkanin waɗanda suke masana tsafi, waɗanda suka san makamar sihiri, ana neman su su zo wajen Fir'aun. Ya tuka bi kulli sahirin alim, su zo maka da manya-manyan matsafa na ƙasanka. To bayan sun zo da wannan matsafa waje a saharatu Fir'aun, bayan sun zo qalu inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Suka ce to Fir'auna yanzu muna tattaunawa, gara mu yi tsada kamun a fara wannan aiki. Inna lana la'ajran, in har muka yi galaba a kan shi lallai to muna da wata irin lada, muna da wani sakamako gwaggwaba mai ƙarfi mai girma, in kunna nahnu al-ghalibin, in har muka yi galaba a kan shi. Qala na'am wa innakum laminal muqarrabin. Yace ƙwarai kai hamma na yi maku alƙawarin cewa ku ɗinnan zan zamanto da ku ne makusanta na, wannan in bashi mulki kaza, wannan in ɗaura shi ministan kaza, wannan zan sanya shi kaza. Innakum laminal muqarrabin. A daidai lokacin Fir'auna yake cewa ya Musa faj'al lana faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. To kai Musa yanzu tunda dai mun gane kai masihirci ne, to sanya mana ranar da za a zo a yi fito na fito da mu da kai, mu ga wane ne ya fi girman tsafi, mu ga naka ne ya fi namu gaskiya ko namu ne ya fi gaskiya. Faja'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifu, sanya mana ranar da ba za mu saba ta ba, nahnu wala anta makanan suwa, mu ba za mu saba ba, kai ma ba za ka saba ba. Sannan a sanya wuri filin da za a zo a yi wannan abin nan fito na fito. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce mau'idukum yawmu zina wa an yuhshara nasu duha. Ya ce ranar da na baku, ranar da za mu zo mi wannan fito na fito shine yawmu zina. Yawmu zina shine ranar 10 ga watan Muharram, irin wannan watan da muke a cikin shi. Yau muna 7, kwana 3 ya rage ranar 10 ga watan Muharram ta zo. Yawmu zina a wajen mutanen Fir'auna rana ce ta sallah mai girma a wajensu, rana ce ta idi da suke biki, suna yin bukukuwa a cikin wannan rana. Rana ce da suke fitowa kwansu da kwalkwatansu su ainihin ɗauki ado, shine aka sa mata suna yawmu zina. Su sanya kaya da tufafi da duk wani kaya na ƙarau da suke da su, waɗanda suke kwalliya da su a wannan rana za su sanya su fito. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce yawmu zina wa an yuhshara nasu duha, kuma a tara mutane a lokacin hantsi, lokacin gari ya waye, rana ta fito kuru-kuru, ido na ganin ido, domin kan ma wani yayi wani dabo na daban wanda ba za a iya gani ba. Me ya faru lokacin da suka zo? Sai suka ce qalu ya Musa imma an tulqiya, suka ce ya kai Musa, to gashi mun zo mun taru, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu mulkun, ko dai ka jefa ko kuma mu mu fara jefawa, fara gabatar da naka sihirin ko kuma mu mu fara gabatar da namu. Qala alqu, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ku fara mu gani, ku jefa naku. Falamma alqaw saharu a'yunan nas, lokacin da suka jefa sandunansu, saharu a'yunan nas, sai suka ainihin yi sihiri, suka sihirce idanun mutane. Mutane suka fara ganin cewa yukhayyalu ilaihi Annaha tas'a, suna ganin cewa waɗannan wasu macizai ne manya-manya, ga sunan suna gudu kawai za su halakar da mutane. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ji kamar zai tsorata a cikin zuciyar shi. Allah ya ce kulna la takaf, muka ce kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne wanda kake maɗaukaki gare su. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, jefa abin da yake a hannun damanka zai kakkama abin da suka jefa, zai haɗe su. Take Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jefa wannan sanda tashi, sai ta zama macijiya, ta je ta haɗiye dukkanin ababen nan da suka jefa. Bayan nan ta dawo ta koma sanda a gaban Annabi Musa, ya kama a bar shi. Masihirta sun ga abin da ya faru. Me ya faru da su? Allah ya ce wa ulqiyas saharatu sajidin, take waɗannan masihirta suka faɗi suna masu yin sujada ga Allah Maɗaukakin sarki. Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce lallai mun yi imani da ubangijin talikai, domin sun san makaman tsafin su, sun san ba abin da zai rinjayi wannan tsafi nasu in ba Allah ba. Take suka yi imani. Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, lallai ubangijin nan na Annabi Musa da Harun mun yi imani da shi, mun yi imani zuwa gare shi. Amma me Fir'auna ya ce? Fir'auna ko da ya ga haka sai ya ce amantum bihi qabla an adhana lakum, shin har kun isa ma ku yi imani da shi tun gabanin mu koma mu tattauna, mu duba, a gama bincike, a tantance, sannan mu tabbatar, sannan mu ba ku umarni mu ce ku yi imani? Haka kawai za ku yi imani da shi? Innahu lamakrun makartumuhu fil Madina, yace ashe wannan wani makirci ne kuka tsara da ku da Annabi Musa kenan, ashe kanku ɗaya, wani makirci ne kuka tsara, makartumuhu fil Madina litukhriju minha ahlaha, domin ku fitar da mutanen garin Madinan nan, ku fitar da mutanen garin Misran nan. Sai ce to la'uqatti anna aydiyakum min khilafin, tunda haka ne zan sassare hannayenku bisa ga saɓani, in sare hannun dama in yanke kafar hagu. Thumma la'usallibannakum fi juzurin nakhla, sannan zan ainihin tsire ku ga ainihin kututturen dabino daban-daban. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, domin ku gane wane ne yafi tsananin azaba. Don haka Fir'auna ya sanya turaku ya tsitsire waɗannan, ya gicciye su, waɗanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Amma su saboda tsananin imaninsu suka ce babu matsala, zuwa ga Ubangijinmu za mu koma, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya zuba mana wani haƙuri wanda za mu iya yin haƙuri da dukkanin azabar da za ka yi mana. Don haka haƙuri ake yi da dukkanin wani tsanani da aka samu. Me ya faru bayan wannan? Fir'aun la'anannen Allah, matar shi Asiya wadda ta hana ya kashe Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya waiwaya zuwa gare ta, ita ma yana azabtar da ita, ya riƙa sanyawa a kama ta, a kai ta can falalan dutse, a hau saman dutse da ita, a nuna mata ƙasa a ce za a jefo ki. Kin yi imani da Fir'auna cewa shine Allah? Ta ce na yi imani da cewa Allahn Annabi Musa da Harun shine Ubangijin talikai, shine Ubangijin Fir'auna. Sai a maido da ita, ya tambaye ta yaya kin koma ko mu mayar da ke? Ta ce ina nan bisa ga imani na. A haka ƙarshe ya sa aka yi mata turke, aka zo aka gice ta, aka sa hannayenta hagu da dama, ƙafafuwanta aka bankare ta, sannan aka aika mata da macizai suka dinga saranta. Lokaci mai tsawo aka kulle ta, sai dai bayan lokaci-lokaci ya leƙo ya ce yaya kin sauka daga kan ra'ayinki? Ta ce na yi imani da cewa Ubangijin Annabi Musa da Ubangijin Annabi Harun shine Ubangijina kuma shine Ubangijinka.
Shine Allah maɗaukakin sarki ya buga mana misali da ita, ya ce wa daraballahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'aun. Allah ya buga wa muminai misali matar Fir'auna, idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, lokacin da ta ce ya Allah ka gina mani wani gida a cikin aljanna. Lokacin da aka gicciye ta, a daidai wannan lokaci sai Allah ya nuna mata gidanta a cikin aljanna. Abinda Fir'auna yake mata na azaba ba ta jin raɗaɗin shi, ba ta jin zafin shi, saboda ta ga gidanta na aljanna. قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. الله كثير دني دغ فرعون da aikin shi, Allah ka tsirar da ni daga ainihin mutane waɗanda suke azzalimai. Haka Fir'auna ya dinga yin fasadi a bayan ƙasa. Kai Fir'auna ya kai matsayin har sai da ya riƙa kiran mutane yana cewa ana rabbukumul a'la, yana cewa ni ne ubangijin kuma mafi girma mafi ɗaukaka. Ya tara mutane ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abun bauta in ba ni ba. Shine aka ce har shedan da kanshi yana mamakin Fir'auna, ya ce kai ni in ban da wautarka, ni da na yi sanadin a fito da babanku Annabi Adam daga aljanna ban yi iddi'a'in cewa ni ne Allah ba, sai kai. Tsananin wauta na Fir'auna, tsananin fasadi da ɗagawa a bayan ƙasa na Fir'auna. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta a bayan ƙasa ban da ni ba. Wa nada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Fir'auna ya kira mutanen shi ya ce ya ku mutane na, shin ba ni ke da mulkin Misra ba, kuma waɗannan tekuna da suke gudana ba bisa ga iko na suke gudana ba? Kaga ruɗin Fir'aun. Bayan nan mai Allah maɗaukakin sarki yayi? Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya so ya halakar da Fir'auna, sai ya yi umarni ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce wa auhaina ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa ka fita tare da bayina, lallai za su biyo ku. Fir'auna da bataliyan shi da rundunar shi za su biyo ku, amma ku fita daga wannan ƙasa ta Misra ku tafi kawai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fita. Bayan ya fita, suna cikin tafiya sai suka gamu da teku. Ya za a yi a tsallake wannan teku? Babu hanya. Suka waiwaya baya, suka ga bataliya da runduna ta Fir'auna sun yo kansu kawai. In sun kalli gabansu ga teku, bayansu kuma ga Fir'aun yana zuwa da bataliyan shi. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da suka hangi waccan bataliya suna kallon su, wannan bataliya ta Fir'auna na kallon mutanen Annabi Musa, mutanen Annabi Musa sai suka ce inna lamudrakun, shikenan fa za su riske mu. Amma Annabi Musa saboda tsananin imani sai ya ce kalla, ba haka ba ne, inna ma iya rabbi sayahdin, lallai tare da ni akwai Ubangiji na, Allah zai ba mu mafita. Ashe a nan za mu gane duk inda tsanani ya kai tsanani, kake ganin an kai ƙarshe, idan ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki, Allah zai baka mafita. Wa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahar. Allah ya ce muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa ka ɗaga sandarka ka bugi wannan teku da ita. Annabi Musa ya ɗaga sanda ya bugi teku, irin fallatsan da ruwa za ya yi, ya yi nan ya yi can, kowane gefe fanfalaka fakana kullu firqin ka tsaudil azim, kowane gefe sai ya daskare ya zamanto kamar wani dutse mai girma. Ciki kuma tsakiya Allah maɗaukakin sarki ya fitan masu da hanya mai rairayi wadda take da aminci za su bi su wuce. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga da shi da mutanen shi suna wucewa. Lokacin da suka kai tsakiya, a daidai lokacin Fir'auna ya zo daidai gaba, ya juya ya ce wa mutanen shi yana dariya, kun gani ko ruwa ya san cewa ni ne Allah. Kun gani yadda ruwa ya buɗe mani domin in shiga in kama wancan maƙiyin nawa. Amma bai san ta lalace mai kamar sake Allah maɗaukakin sarki ya mashi ba. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake fita, a daidai lokacin Fir'auna da mutanen shi suka kawo tsakiyar teku. A daidai lokacin Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da wannan teku da ya game gaba ɗayan shi ya markaɗa Fir'auna da mutanen shi. Lokacin ruwa ya shaƙare Fir'auna da ya ga babu makawa, halaka ta zo gare shi. A daidai lokacin sai yake cewa Yake cewa amantu billazi amanat bihi annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Yake cewa na yi imani cewa lallai babu abun bautawa da gaskiya sai wannan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin. Yana cewa lallai yanzu ni ina cikin musulmai. Allah maɗaukakin sarki ya ce al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu, bayan kayi fasadi, kayi kiyayya, kayi ɗagawa a bayan ƙasa, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin masu fasadi a bayan ƙasa. Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanik, yau za mu tsamar da kai da jikinka, litakuna liman khalfaka aya, domin ka zamanto aya ga waɗanda za su biyo bayanka. Wannan ibra ce ga dukkanin wani wanda yake yin fasadi a bayan ƙasa. Yadda Fir'auna ya ƙare, yadda Allah ya sa ruwa ya makara Fir'auna, haka Allah maɗaukakin sarki zai aiko da bala'i ga dukkanin wanda yake zalunci a bayan ƙasa. Matuƙar bai bari ba, bai koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ba, wallahi tallahi ƙarshen azzalumai baya taɓa yin kyau. Don haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ka taɓa sanya tunanin cewa Allah maɗaukakin sarki ya gafala akan abin da azzalumai suke aikatawa. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana jinkirta musu ne zuwa ga wata rana wadda idanu za su raina fata a wannan rana. Ya ku bayan Allah, dukkanin azzalimi baya taɓa cin nasara a bayan ƙasa. Allah ya ce innahu la yuflihu zalimun, lallai azzalimai ba sa cin nasara. Dukkanin azzalimi shine mai yin asara, ba zai taɓa gamuwa da taufiki da gamdakatar na Allah maɗaukakin sarki ba a duniyar shi da lahiran shi. Wa qad khaba man hamala zulma, dukkanin wanda ya ɗauki zalunci ya rataya akan wuyan shi, wannan ya taɓe, ba zai taɓa cin nasara ba. Dukkanin azzalimi baya taɓa samun shiriya a bayan ƙasa. Wallahu la yahdi alqawma zalimin. Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalimai. Ala la'natullahi ala zalimin, la'anar Allah ta tabbata akan azzalimai. Wa bi'sa mathwa zalimin, makoma ta azzalimai ta munana. Wa qila bu'dan lil qaumi zalimin. Allah ya ce tir da mutane waɗanda suke azzalimai. Inna zalimina lahum azabun alim, lallai azzalimai suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Ala inna zalimina fi azabin muqim, azzalimai suna cikin azaba madawwamiya wadda take dawwamamma. Yawma la yanfa'u zalimina ma'dhiratuhum, akwai ranar kiddillanci, ranar da duk wani uzuri na azzalimai ba zai taɓa yi masu amfani da komi ba. Walahumul la'natu walahum su'ud dar, suna da la'anar Allah, su ne masu mummunar makoma. Lahum min jahannama mihadun, suna da mashimfiɗa inda za su kwanta makwancinsu a cikin jahannama. Wa min fawqihim ghawash, a saman su kuma ga tururi da bala'i na wutar jahannama. Wa kadhalika najzi zalimin, Allah ya ce haka muke sakawa azzalimai. Yana daga cikin sunnar Allah maɗaukakin sarki a bayan ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin hadisi na ƙudusi, ya ce wa izzati wa jalali la'ansurannaka walau ba'da hin. Allah ya ce ina rantsuwa da izzata, ina rantsuwa da girmana, lallai zan bayar da nasara ga wanda aka zalunta ko da bayan lokaci ne. Allah zai ba da nasara ga dukkanin wanda aka zalunta. Wani mai hikima ya ce la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, duk lokacin da Allah ya baka dama kar ka kuskura ka yi zalunci. Fa zulmu akhiruhu yufdi ila nadami, ƙarshen zalunci yana kaiwa zuwa ga nadama ne. Tanamu ainaka, idanunka suna bacci, wal mazlumu muntabihun, amma wanda aka zalunta idanun shi ba sa bacci. Yada'u alaika, yana kira, yana kiran Allah maɗaukakin sarki, yana mugunya addu'a a kanka. Wa ainullahi lam tanami, kuma idanun Allah ba sa bacci, Allah yana nan yana sane da kai. Ya ku bayan Allah, wannan wata da muke ciki, wata na Muharram, wata ne mai alfarma, wata ne mai albarka. Yana ɗaya daga cikin watannin da Allah maɗaukakin sarki ya kira su da suna ashhurul hurum, watanni guda huɗu: Zilqa'da, Zilhijja, sai Muharram, sai kuma Rajab. Yanzu Muharram muke a ciki, yau muna bakwai a cikin shi. Wannan wata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da yawan azumi a cikin shi. Wannan wata, a ranar 10 ga wannan wata, a ranar ne Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Musa akan Fir'auna.
A ranar ne Allah ya bai wa Annabi Musa nasara akan Fir'auna. A ranar ne Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar da gaskiya, ya ƙasƙantar da ƙarya a duk inda take. Don haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kasance yana azimtar wannan rana ta 10 ga watan Zulhijja. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa garin Madina, sai ya iske mutanen garin Madina, Yahudawansu, suna azimtar wannan rana ta 10 ga wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tambaya, suka ce wannan ranan rana ce wadda Allah ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna da mutanen shi. Don haka muke azimtar wannan rana domin girmama wannan rana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu mun fi ku haƙƙi akan Annabi Musa, mun fi ku haƙƙi akan Annabi Musa. Don haka ya yi umarni da azimtar wannan rana, ya azimci wannan rana. Sannan ya ce kuma idan har Allah ya kai mu shekara mai zuwa, lallai zan azimci 9 ga wata da 10 ga wata. Don haka ake kiran shi Tasu'a, ranar 9 ga wata, wa Ashura, da ranar 10 ga wata. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da azimtar 9 ga wata da 10 ga wata da kuma 11 ga wata. Don haka wanda duk Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa dama, lallai ne ya azimci wannan rana, domin zai sami lada mai tarin yawa, kuma za a kankare mashi zunuban shi. An tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan azumi na ranar Ashura. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahtasibu ala Allah ta'ala an yukaffira sanatal madiya. Ya ce ina sa rai Allah Maɗaukakin sarki zai kankare zunubai na shekarar da ta gabata. Kwana 360 da kai kana ta saɓan Allah, a rana guda in kai wannan azumi sai Allah Maɗaukakin sarki ya karkare maka waɗannan zunubai naka na wannan rana. Don haka wannan azumi yana akan darajoji ga su. Na farko dai, ko ka azimci wannan rana ita kaɗai, in ka azimci wannan rana ita kaɗai baka azimci 9 da 11 ba, ba za a ce ka yi laifi ba, amma ba a san wannan. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a saɓawa Yahudawa, kada a yi daidai wa daida da su. In sun azumci 10, kai ma ka azumci 10 kaɗai, ka yi daidai da su, amma ba za a ce ka yi laifi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da ka azumci 9 ga wata da 10 ga wata. Na biyu kenan mataki, in ka so ko kana da dama ka azumci 9 da 10 ga wata. In kana da dama ka azumci 9 da 10 da 11. In kuma baka samu azimtar 9 ga wata ba, to ka azumci 10 da 11 ga wata. Wannan kowanne mutum yayi ya wadatar. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Yadda muka taru a nan, Allah ka tara mu gidan aljanna Firdaus. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kure, Allah ta'ala ka gafarta mana. Allahumma zayyin qulubana wa yassir hisabana wa amin khawfana warfa darajatina wa taqabbal salatina wa nas'aluka al-ula min al-janna. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarham.